Ƙasar Iran na fuskantar mafi girman ƙalubale a cikin gida tun bayan kafar Jamhuriyar Musulunci a shekarar 1979. Abin da ya fara daga matsayin zanga-zangar matsin tattalin arziki ya rikiɗe zuwa tarzoma a faɗin ƙasar, tare da yaƙin bayanai, matsin lamba da ƙasashen waje da kuma rashin tabbas game da makomar ƙasar. Kamar da muka sani, zuwa yanzu wannan zanga-zanga ta kara da jihohi 31 da Iran ke da su, manyan birane da ƙananan garuruwa. Kuma duk da tsauraran matakai na tsaro da gwamnatin ƙasar ta ɗauka, abin sai ƙara muni. Masu goyon bayan gwamnati na cewa wannan wani tsararren shiri ne na ƙasashen waje domin raunata ƙasar Iran. Masu zanga-zanga kuma na cewa fitowar tasa ta samo asali ne daga matsanancin talauci da rashin amincewa da tsarin siyasa. Tabbatar da gaskiya dai abu ne mai wahala a yanzu haka, domin kamar yadda muka sani, an katse yanar gizo, wato intanet, a faɗin ƙasar. Abin da ya tabbata kawai a yanzu shine Iran na fuskantar haɗuwar matsi daga cikin gida da kuma sha'awar tsoma baki na ƙasashen waje, a daidai lokacin da ƙasar ke wata gaba mai rauni. A cikin rahotanni daban-daban, asalin abin da ya haddasa wannan zanga-zanga shine durƙushewar tattalin arzikin Iran. A cikin shekara guda, kuɗin ƙasar riyal ya faɗi kusan kaso 80 cikin 100 idan aka kwatanta shi da dalar Amurka. Hauhawar farashi na karuwa ƙwarai da gaske, inda farashin abinci ya hauhawa da kaso 70 cikin 100 zuwa ƙarshen shekarar 2025. Albashin ma'aikata kuma ana sabunta shi ne sau guda a shekara, yayin da farashin komai ke karuwa kusan kowane wata. Wannan ya kai ga ƙananan 'yan kasuwa rufe shaguna, yayin da ma'aikatan gwamnati ba su iya ɗaukar nauyin gidajensu. Tambaya anan ita ce, jami'an gwamnatin Iran sun amince da wannan matsalar? Shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian, wanda shine shugaba na farko daga ɓangaren masu neman gyara ko ce sauyi, kuma wanda ba malamin addini ba tsakanin shekaru 20 a ƙasar Iran, ya bayyana da bakinsa a fili cewa gazawar tasu na cikin gida. Kada a ɗora batun takunkumi ko wata ƙasar laifi ga baki ɗaya, har da su. A wannan lokaci wannan furici nasa ya ɗan rage zafin al'amarin, amma bayan zanga-zangar ta yaɗu, komai ya hargitse ya koma tarzoma, sai lamarin ya sauya salo. Zuwa mako na biyu da na uku, zanga-zangar ta fara sauya yanayi ga baki ɗaya. Abin da ya fara daga koke kan tsadar rayuwa ya rikide ya koma kira-kira ga sauyin gwamnati, ya kuma hargitse ya koma siyasa. Uwa uban, an raga samun arangama tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zangar. A wasu wuraren kuma an raga kai hare-hare kan gine-ginen gwamnati, jami'an tsaro, har ma da lalata wuraren ibada, ciki har da wani babban masallaci a birnin Tehran. Wannan ya yi kama da juyin juya hali a fuskar gwamnatin ƙasar. Hukumomi sun fara bambance tsakanin masu zanga-zangar lumana da masu tayar da hankali. Harshen gwamnati ya sauya, matakan tsaro sun ƙara tsananta. An fara kallon al'amarin a matsayin barazana ga tsaron ƙasa, ba wai kawai batu na dawo da doka da oda ba. Shugabannin Iran da sun jima suna fuskantar irin wannan al'amari, musamman ma dai batun tsoma bakin ƙasashen waje. Tarihin siyasar Iran cike yake da tsoma bakin ƙasashen duniya. A shekarar 1953, wani juyin mulki da hukumar leƙen asiri ta Amurka CIA da ta Birtaniya MI6 suka jagoranta ya hamɓarar da Prime Minister ƙasar Muhammad Musaddiq bayan ƙwace kamfanin man fetur ɗinsu daga hannun manyan kamfanonin mai na ƙasashen yamma. Wannan abu ya daɗe yana cikin zuciyar masu yanke shawara Iran. Tun daga wannan lokaci Iran ta shaida yadda ƙasashe kamar su Iraki, Libya, Syria, Afghanistan suka rushe bayan zanga-zanga da kuma tsoma baki daga waje. Wannan ba yana nufin cewa Iran na kallon kowace zanga-zanga bane a matsayin wacce ta samo asali daga waje, ko kuma in ce waɗanda ƙasashen waje suka kunna wutar ta. Face duk lokacin da aka samu rikici a zanga-zangar, ana kallon ta a matsayin wata dama na sauyin gwamnati ga ƙasashen yamma. A wannan karo saƙonni da ƙasashen waje ba ma a ɓoye yake ba, a fili suke bayyana shi. Bayan rikidewar zanga-zanga zuwa tarzoma, kalaman da suka fitowa daga ƙasashe kamar Amurka da Isra'ila sun riƙa tayar da hankali a Tehran. Jami'an Amurka sun fito fili suna goyon bayan masu zanga-zanga. Wasu jami'ai da kafafen watsa labarai na ƙasar Isra'ila suna ƙarfafa masu zanga-zangar gwiwa da su ci gaba da fitowa kan tituna. Wannan yasa masu ruwa da tsaki na Iran suka fara kallon al'amarin a matsayin shiryen al'amari na hukumar leƙen asirin Amurka CIA da kuma Mossad, hukumar leƙen asirin ƙasar Isra'ila. Kuma a mahangar Iran, wannan ya wuce goyon baya da fatar baki kawai. An ɗauke shi a matsayin tsoma baki kai tsaye. Ana zargin ma'aikatan hukumar leƙen asirin Isra'ila Mossad da ta Amurka CIA na cikin masu zanga-zangar. Kamar da hukumi daga Iran suka bayyana, sun ce su ne suka mayar da zanga-zangar zuwa tashin hankali. Gwamnatin Iran ta zargi Amurka da Isra'ila da ƙoƙarin amfani da halascin koken jama'a domin raunata ƙasar, ko kuma ce kifar da gwamnatin Musulunci. Ƙasashen yamma dai sun musanta wannan zargi, amma saƙonnin sun ƙarfafa tunanin Tehran cewa rikicin ya shiga wani sabon mataki na siyasar duniya. Matsayin Amurka a wannan rikici ya kasance mai muhimmanci sosai. Shugaban ƙasar Donald Trump ya ɗauki wani matsayi mai tsauri kan Iran. Ya yi barazanar cewa Amurka na iya ɗaukar matakin soji kan gwamnatin Iran idan har ta yi amfani da ƙarfi kan masu zanga-zanga. Haka kuma rahotanni sun bayyana yiwuwar hare-haren yanar gizo da kuma ƙoƙarin kaucewa rufe yanar gizo, wato intanet, da gwamnatin Iran ta yi, ciki har da amfani da tauraron ɗan adam, wato satellite. Amma ga Washington, a wannan mataki, kun ce a wannan matsayi da Iran take, babbar barazana ce a gare su saboda shirinsu na nukiliya, tasiri a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma adawa da suke da ƙawayen Amurka. A A mahangar Tehran kuwa, tana kallon waɗannan kalmomi na Amurka a matsayin ƙarfafa masu zanga-zanga gwiwa domin su ci gaba da matsewa gwamnati lamba. Matsayin Isra'ila a wannan rikici kuma ya fi bayyana. Jami'an Isra'ila sun bayyana a fili cewa raunanawa ko kuma kifar da gwamnatin Iran zai amfana da tsaron ƙasar su. Kafafen watsa labarai a Isra'ila suna ci gaba da bayyana sauyin gwamnati Iran a matsayin buri da kuma dubarun ƙasar su. Bisa ga wannan, Iran ta yi imanin cewa wannan tarzoma idan har ta kai wani lokaci takan iya rikidewa zuwa rikicin yanki gabaki ɗaya. A wannan taƙi kuwa, shugabannin Iran san ba su mai da hankalinsu ba kan neman farin jini ko kuma gyare-gyare. Babban manufar ita ce tsira. Wannan abu ne da har yanzu ƙasashen wajen sun kasa fahimta. A duk lokacin da tasirin siyasa ke fuskantar haɗari, tsira shi aka fi fifitawa, ba aƙida ba ko kuma jin daɗin jama'a. A yanzu haka Iran na yin nazari akan manyan abubuwa guda huɗu da take ɗauka a matsayin hanyoyi na tsira. Na farko shine mai da al'amarin zuwa ga barazanar tsaro. Masu magana na cewa idan har ba za ku iya cin galaba akan saboda naku tsarin, to ku yi amfani da nasu tsarin. Kuma abin da gwamnatin Iran ke ƙoƙarin yi kenan a yanzu haka. Gwamnati na ƙoƙarin mai da rikicin ya zama batu na tsaron ƙasa ta hanyar nuna shi a matsayin shirin ƙasashen waje, ko kuma ce ƙasashen yamma da Isra'ila. Wanda a zahiri haka ɗin ne, wannan shine gaskiya al'amari, shiri ne na Amurka da Isra'ila. Suna so su yi amfani da zanga-zangar a matsayin hanyar matse lamba ga gwamnatin Iran. Yanzu abin da ita gwamnatin Iran ɗin ke ƙoƙarin yi shine karkatar da fushin jama'a daga tattalin arziki zuwa ga abokan gaba na waje domin haɗa kan jama'a da kuma rarraba mutane tsakanin masu zanga-zanga da sauran al'umma. Kuma dabarar na aiki a yanzu haka, domin a wannan lokaci zanga-zangar ta kasu gida biyu. Akwai zanga-zanga ta masu adawa da gwamnati, akwai kuma zanga-zanga ta masu nuna goyon baya ga gwamnatin Iran. Zaɓi na biyu shine tattaunawa da Amurka. Takunkumin tattalin arziki na ɗaya daga cikin manyan dalilan matsalar da Iran ke ciki a yanzu haka. Sassauta shi ko kuma ɗage shi ma baki ɗaya na iya rage matsin lambar da suke ciki. Kuma tuni muka ga alamun cewa hakan zai fara, domin Amurka ta ce Iran ta nuna cewa tana da sha'awar tattauna da su, yayin da Iran ta yi gargaɗin cewa sun yarda su tattauna, amma ya kamata a ce a tattauna an martaba juna, ba wai ginda sharuɗa na nuna fin ƙarfi ba ko kuma na nuna cewa kai ne a sama. Wannan sako ne na kai tsaye zuwa ga Amurka daga gwamnatin Iran. Da haka akwai yiwuwar mu ga tattaunawa tsakanin Amurka da Iran ɗan ba da jimawa ba, wanda abu ne dama da Amurkan ta daɗe tana buƙata. Zaɓi na uku shine tsananta matakan tsaro. Hukumar tsaron Iran, musamman hukumar kare juyin juhalin Iran IRGC, an gina shi ne domin kare tsarin siyasa na gwamnatin musulunci. Kuma har yanzu ba a ga wata alama na raba kawuna ba a cikin wannan runduna, wanda hakan babban jigo ne ko ce wani madogara na gwamnatin Iran. Da haka amfani da wannan dakaru wajen murƙushe masu zanga-zangar abu ne mai yiwuwa, duk da illar da hakan ke tattare da shi. Zaɓi na huɗu shine yin sassauci ɗan kaɗan ko kuma ce sauye-sauye. Sai dai tattalin arzikin Iran bai ba da wannan damar ba. Hasashe ya nuna cewa tattalin arzikin na iya ci gaba da rushewa saboda mafi yawancin hanyoyin kuɗin shigarsa, musamman na man fetur, a toshe suke. Amurka ta rufe ko ina. Da haka koda za su yi amfani da wannan zaɓi, sai sun yi taka tsantsan. Tuni ma gwamnatin Iran ta nuna tsoro ta hanyar nuni da darasin da suka gani a tarayyar Soviet. Waɗannan su ne hanyoyi huɗu da gwamnatin Iran take ganin za ta iya bi domin ta tsira. Kuma da dama daga cikinsu abubuwa ne masu yiwuwa ko kuma ce za ma su yiwu. To halin da ake ciki dai, bayanai sun yi karanci sakamakon katsewar yanar gizo, wato intanet, da aka yi a ƙasar. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama na Amurka na cewa an kashe ɗaruruwan mutane, wasu na cewa 600, wasu na cewa 700, wasu na cewa 500. An kama dubbannin mutane, yayin da gwamnatin ƙasar ke cewa masu zanga-zanga sun kashe ɗaruruwan jami'an tsaro. Da haka gaskiyar na tsakanin waɗannan bayanai daga ɓangare biyu. Wanda ya kama kan wata muhimmiyar tambaya, shin zanga-zangar wannan karo ta bambanta da wanda Iran ɗin ta fuskanta a baya? Wasu na cewa dai na wannan karo ya faɗari, domin tattalin arziki ya fi rauni, yankin ya fi rikicewa, amma har yanzu gwamnati na da manyan ginshiƙai, tsaro, iko da masu goyon baya. Da haka yanzu me zai faru a gaba? Akwai abubuwa da dama da ake sa rai. Zanga-zangar na iya raguwa kuma ta dakata ga baki ɗaya. Za a ci gaba da zama ɗarɗar, kuma akwai yiwuwar mu ga tattaunawa tsakanin Amurka da Iran. Sai kuma wata tambaya da mutane ke son jin amsarta. Shin zanga-zanga tana iya kaiwa ga rushewar gwamnatin musulunci a Iran? Amsa ita ce gaskiya ba abu ne mai yiwuwa a wannan taki. Alamomi sun riga da sun nuna hakan. Isra'ila ce kaɗai ke son sauyin gwamnati a Iran, yayin da Amurka kuma ce Trump ke son tattaunawa da Iran ɗin kan batun nukiliya. Idan ba ku manta ba, a shekarar 2018 a tenuwarsa ta farko shi ya tsige Amurka daga yarjejeniyar da aka cimma a shekarar 2015. Yanzu kuma yana so ya mayar da ita ta kowace hanya. Shi yasa suke rura wutar wannan zanga-zanga domin matse gwamnatin Iran ɗin lamba a koma kan teburi. To a taƙaice dai Iran na fuskantar mafi girman jaraba tun bayan juyin juya halin ta fuskanta a shekarar 1979. Karfin jama'a, matsin tattalin arziki da kuma sha'awar ƙasashen waje na tsoma baki al'amarin. Da haka abin da zai faru nan gaba ba ya dogara ba ne da abin da ke faruwa kan titunan Iran a yanzu. Face shawarwarin da mahukunta za su yanke a bayan fage a Tehran da kuma manyan biranen duniya. Za mu ci gaba da sanya ido tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki.
To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kaf faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 biyar. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku. Yanzu a misali ka tashi da safe, ga wayarka a kunne amma babu sako ko guda, yanar gizo ya ƙi aiki, ka kunna wayar ka kashe amma shiru. Cikin 'yan daƙiƙu komai zai dakata da aiki. Saboda a yau ayyukanmu, kuɗaɗenmu, al'ummanmu sun dogara ne ga baki ɗaya da intanet, wato yanar gizo. A misali a ce yanar gizon ya daina aiki, me kuke ganin zai faru? Jiragen sama za su daina tashi, a asibitoci na'urori za su daina aiki, wanda hakan yana iya kaiwa ga mutuwar mutane da dama. A taƙaice dai duniyar tamu za ta tsaya cik. Wannan shine irin muhimmancin da yanar gizo ya samu a rayuwarmu ta yau da kullum. Fasaha ta sauya komai. Yau idan baka da waya ji za ka yi kamar baka duniyan nan, kuma kan manta cewa shi kanshi intanet ɗin yana da mahaɗi, kuma idan har babu wannan mahaɗin akwai matsala. Wannan mahaɗi dai ba komai ba ne face data. Idan baku da data, ita kanta wayar wasu lokutan za ku ji cewa bata da amfani. To tunda haka data take da matuƙar mahimmanci, a ina ne za mu same ta cikin sauƙi? Kamfanin MISVTU za su ba ku data mafi rahusa da inganci, sadaka sadaka, kyauta kyauta. Siyan data cikin 'yan daƙiƙu, babu ɓata lokaci, babu wahalar da kai. Kuma a saman wannan roman demokuraɗiyyar data akwai wata babbar garaɓasa. Idan kai amfani da referral code ɗinka ka gayyato wani a yau, ya sa kimanin ₦1,000, za a haɗe ku da kai da shi a make ku da kyautar ₦100 100. Idan ya sa ₦2,000, 300, 200, a haka a haka, iya abin da ya saka iya shagalinku. Kowa da nashi, da mai gayyatuwa da wanda aka gayyato. Da haka me kuke jira? Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku don samun data mai inganci da rahusa. Kada ku bari a baku labari.